Ranka da ganin a shi Alhaji Yusuf Ogan Ɓoye, tafiyar da aka yi gwagwarmayar ta kawo wannan gwamnatin, yana da manyan mutane da dama, wasu kamar da dama ire-iren ku wanda ba a san iyakacinsu ba, wanda yake suna da harkokinsu wanda suka dafa ita wannan tafiyar. A wannan mukami da aka bashi, da dama sun koka cewa waɗannan mukami yaran su ya kamata su amfana da wannan mukamin, ba shi kansa Ogan Ɓoye ba. Ga ku da dama ku kuna cikin wannan tafiya, kuna zaman jira. Ya kuka kalli wannan kunshin mukami da aka ba kuma wanda suke da ire-iren ku suna nan a jibge, wanda babu wani labari, wanda mu a matsayin mu wanda muke hangen wannan abu, ko abun ba haka yake ba?
A zahirin gaskiya, idan kai la'akari da al'ummar da suke ƙarƙashin wannan runduna ta mai girma ambasadan zaman lafiya Alhaji Yusuf Imam Ogan Ɓoye, ba irin mutanen da babu. Sakamakon tsaro da suka zama su ne jami'an tsaro na tafiya tun kan a samu gwamnati, su ne wanda duk inda aka je taro aka taso, ba wanda yake yadda rundunar Ogan Ɓoye ta wuce shi, domin aka bar shi a baya ya san mun bar shi a cikin matsala. Ba kuma wanda yake yadda ya shiga inda rundunar Ogan Ɓoye bata fara sa ƙafarta ba, domin inda wani rami ko wani tarko ya san ya shiga ya kamu. So wannan shine yasa nake ba da shawara al'ummar da suke ƙarƙashin wannan runduna ko cikin wannan runduna ta Ogan Ɓoye, al'umma ce wacce ya kamata a dube ta.
Wato a gwamnatance
A gwamnatance, idan kai la'akari da maganar jagoranmu da yake ta kullum fafutukarsa, ina matasa, ina matasa, ina matasa, kullum wannan shine kiran da mai girma shugaban ɗariƙar Kwankwasiya ko jagora ko in ce shugaban ƙasarmu na gobe insha Allah, kullum kiransa ina matasa.
su samu abin yi,
To matasan ga mu mun zo ƙarƙashin wannan runduna ta Ogan Ɓoye. To idan kai la'akari da waccan magana da yake faɗa, tun da ya yi kira an zo, to ya fa ce kuma a riƙe mai matasa, a riƙe mai 'yan jam'iyya. To sakin wannan runduna ta Ogan Ɓoye, ko in ce barin mu haka ba wani tagomashi, magana ta Allah, da farko dai ba a bi maganar jagora ba da ya ce a riƙe mai matasa, kuma na san an riƙe mai za a yi ɗin. Sannan abu na biyu, wa'annan matasa,
Wato shi Ogan Ɓoye yana da wasu da ya kamata a ce su kansu an waiwayi tallafin su yadda abubuwa za su ci gaba a ita kanta wannan gwamnatin.
Ai Ogan Ɓoye, SA da aka yi wa Alhaji Yusuf Imam Ogan Ɓoye, ina ga an yi mai SA ne Tamfar an mai ID card ne na kawai ya samu ganin gwamna, amma ba a fara sallama Ogan Ɓoye ba, balle a kawo ga kanmu ire-irenmu yaransa.
shi kaɗai ke.
Domin yanda Ogan Ɓoye ya amfani da kuɗinsa da yaransa irinmu irinmu da matasa da 'yan dangwale wajen tafi da wannan gwamnati kan a kai magaci, kuma Allah ya taimaka aka cimma nasara, ya kamata a ce Ogan Ɓoye ne a gaba-gaba.
wannan gwamnati,
Amma abin da aka yi ba wai ina nufin bai kamata ba, muna nan dai muna jira. Amma Ogan Ɓoye an taɓa shi, an ba shi ID card ne ta hanyar wannan SA da aka ba shi don ya samu ganin gwamna, amma ba a kai ga sallaman mu ba tukunna. Dan aka ce sallamar shi aka yi da wannan kujera ta SA, to ire-iren mu sai mu ga kamar mu muka dace da kujerar nan ta SA, Ko da kuwa gwada mu ne a yi da wannan kujera ta SA, ko da gwada mu ne a yi a gani, amma saɓanin shi da yake jagora na wannan runduna da take ɗauke da al'umma.
ba shi ba.
To muna nan dai muna saurare, kuma mun san mai girma gwamna yana sane da mu insha Allahu, domin wannan runduna ta Ogan Ɓoye insha Allah mun wuce amanta da mu, bisa la'akari da gwagwarmaya da faɗi tashi da muka sha iri-iri, musamman in ana tuna ƙalubale da aka fuskanta na wasu ƙananan hukumomi guda huɗu kamar Gabasawa, Gwale da Ɗanbatta da Kumbotso da wasu ƙananan hukumomi da aka shirya mana, aka shirya wa jam'iyyar NNPP Kutungwila, ko in ce Gadar Zare. Ogan Ɓoye, yawwa, Ogan Ɓoye amfani da wannan runduna tasa Aka fasa ko ina aka shiga, kuma ya ci gaba da ba da tsaro sakamakon ba gwamnati a wannan lokacin. Ogan Ɓoye ne jami'in tsaronmu da wannan runduna ta Ogan Ɓoye, mu ne jami'an tsaron wannan tafiya, mu muke ba da tsaro har a je a dawo. Saboda haka a nan zan tsaya, kuma ina gode wa mai girma gwamnan jihar Kano bisa abubuwan alkhairai da yake ta aiwatarwa a wannan jiha tamu. Ina kuma yaba mai da haƙuri da yake da shi da juriya na duk wani ƙalubale da ya zo a cikin wannan gwamnati tamu. Ina kuma ƙara yaba mai na shiri da yake da shi na sauraron wannan runduna tamu ta Ogan Ɓoye, domin akwai abubuwan alkhairai da muke sa ran za su shigo insha Allah, tunda ita siyasa mai kamar zuwa kan aika, kuma alhamdulillahi an aiki Alhaji Yusuf Imam Ogan Ɓoye, ya kuma je ya kawo saƙonsa, gwamnati ta kai ma nasara. To insha Allahu ya ba kyauta tukwici. Muna sa ran da abun alkhairi insha Allah.
Masu kallo, nan kuka ji tattauna da muka yi da Alhaji Nura Gadimi daga gidan Ogan Ɓoye dangane da gwagwarmaya da kuma tarin matasa wanda suke da ƙarshen Ogan Ɓoye, manyan mutane masu iyaye masu gura ƙoƙari daban-daban, masu hankali, da irin ƙoƙarin da suka ganin cewa da damar su fa suna nan a zaune suna sauraron me zai je zo, mun ganin cewa abubuwa sun tabbata, kuma da damar su a waiwayi mutanen Alhaji Yusuf Ogan Ɓoye daga da irin gudunmawar da suka dafa masa aka bayar a wannan gwamnati. A madadin ne Haruna Karada, sai a sallama da masu kallo.
To, salamu alaikum. Ni Alhaji Nura Gadimi na Ogan Ɓoye, a madadin rundunar Ogan Ɓoye, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Ina kuma fatan wannan saƙo zai je kunnen mai girma gwamna domin a tuna da wannan runduna ta Ogan Ɓoye, a kuma tana da yawanta da yawan al'ummar da yake ƙarƙashinta. Assalamu alaikum.
To, a madadin ne Haruna Karada a cikin wannan shiri na Wakili na Gari, zan ce wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.